Zai yi a lokaci guda baccin farko ya zo da munshari. Akwai mutane haka. Don haka da waɗannan dalilan suke nuna waɗancan ma da suke bacci zamanin Annabi sallama suke munshari bayan magriba zuwa isha'i, kuma suke yin sallar isha'i ba su sake alwala ba, cewa irin wannan baccin ne bisa ga babban dalilin zahiri da suke tsammani. Amma baccin da ya yi nauyi wanda har baka san inda kake ba, ko da gajere ne, to wannan yana shiga cikin wanda yake ɓata maka alwala. In har baka san inda kake ba, ta yi kai komai baka sani ba. Da mutum yana bacci bai cikin wannan yanayi. Ya tawaffal anfus a lokacin bacci kuma an kira shi kamar nau'in mutuwa ne. Allah yana ɗauke muku rayuka, wacce Allah ya hukunta mutuwan sai ya zartar daga baccin ba tashi, wanda kuma wa yursilul ukhra, wacce ya so kuma ta dawo sai ya dawo da ranta daga baccin. Don haka bacci zai yi a nan ƙaramin lokaci ka ɗauke wuta baka san inda kake ba gaba ɗaya. Wani kuma sai ya tsawo mai nauyi, wani kuma zai yi tsawon amma ba nauyi. Don haka kai kenan al'amarin yake dawowa hannunka, kai mai baccin. Ka san hukuncin nan sai ka san a wane gida ka fada. Abin sai da tsoron Allah ake daidaita wannan hukuncin kenan. Sai da tsoron Allah yake daidaita wannan hukuncin. Amma kai baka san kai bacci ba, a bisa kyakkyawan zaton ka bacci ne hafifi wannan bai da nauyi, amma kuma kai bacci mai nauyi kuma kai baka sani ba, har alaulanka ta kare baka sani ba. Don haka ka hukunta da kai baka kai ka hukunta akan bacci ne mara nauyi, ka tashi kai sallah. Ya matsayin wannan sallah? Ya matsayinta? Na ingantacciya ce, saboda kai aiki da iliminka ne, kai aiki da abin da yake shine tabbas a wurinka, amma ka kuskure kuma duk da haka. Amma ta yaya za ka iya gane wannan kuskuren? Sai kila in matarka tana gefe, ko kuma wani abokinka, ko kuma a wurin mutane ne kai baccin su suna jinka, ko wani abu kwatankwacin wannan. In sun gaya maka to baka da dalilin musuwa yi a na wurin, sai kasancewa kai sallah ba alwala ke, amma ba da gangan ba. A nan wurin ya bayyana gare ka cewa wannan sallah da kai ba alwala. To amma idan babu wanda ya bayyana maka wannan, shikenan sallarka ta yi insha Allah. Kun san har aka gaya maka abu to dole ka yi aiki da shi fa. In dai har an gaya maka abu kuma kai baka da dalilin musawa, to shari'a ta sa dole ka yi aiki da shi, saboda musulmi ne ya gaya maka kuma asali a zancen shi gaskiya ne. Don haka sai ka yi aiki da shi. Wani yana son matar shi, yana santa, amma wata tsohuwa ta zo musu barka ta ce to ai ku tun na shayar da ku, na shayar da kai, na shayar da ita, ya aka yi kuka yi aure? Gashi kuma yana son matar shi, tana son shi. To kaga tsohuwa ta cika aiki, sai rabuwa dole, sai rabuwa. Amma ya kai kuka wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mai manzo Allah ya ce na ya tabbatar da rabuwa, cewa qadqi. To an riga an faɗa ai abin da ya nuna mai kenan. Mai ma'ana dole ya aiki da abin da aka faɗi, tunda bai da hujjan musu ko. In dai aka gaya maka, musulmi ya gaya ma magana, asali a cikin shi shine gaskatawa. To yanzu ya kake so bayan an gaya maka? Bi ma'ana an gaya maka gaskiya, har sai kana da dalilin turewa? Babu. Shikenan yanzu to daga yau kuma ‘yan uwa muka zamo, ba kuma maganan aure, aure ya tsinke, ba maganan aure. Amma ke uwata ce, ko da kin yi aure, ni ma ne aure, muna da alaƙa na shayarwa, mun zama yan uwa kamar wa da ƙani. To in an samu ɗafa, yaya ɗan yake matsayin shi? Ya matsayin ɗan yake? Ɗan halal ne ko ɗan shege ne?
To ya matsayin gadon shi yanzu? Za a sa shi cikin lissafin gado ko ba za a sa shi? Ina yi ne haka muna wasa ƙwaƙwalwa domin ku riƙa bahasi kuna duba waɗannan matsalolin. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mun fita daga maudu'i mu dawo. Walam yatawadda, yi sallah dai bai sake alwala ba. To mun ji maganar rashin sake alwala din a taƙaice insha Allah. Babul mar'a, wato gashi nan wani babi na daban. Almar'atu wahdaha takunu saffan. Mace ita kadai tana iya zama sahu. Me yasa aka ce mace banda namiji kenan ai? Namiji shi kadai ba zai zama sahu ba kenan? Domin wannan wuri ne da aka yi ta takaddama aka. Tunda manzo Allah sallama ya ga wani yayi sallah shi kadai, ya ce zadakallahu hirsan wala ta'ud. Allah ya ƙara maka ladan kwaɗayin samun raka'a da kai ka zo da sauri ka kabbarta a bayan sahu ka kabbar ka yi ruku'u, amma kar ka ƙara. Ba manufa mu kawo saɓanin fuqaha'u ba, wasu suka ce a nahawance wala ta'ud, suna gani wala ta'adu aka ce an yi hazafin wawun ne saboda mene? La annahiya, sai aka cire wannan saboda ismi ne mai illa a gaba. Don haka kada ka ƙirga shi cikin raka'a, amma ba cewa yi kar ka ƙara ba. Amma zance mafi ƙarfi shine wala ta'ud, kar ka ƙara yin irin wannan. Tunda an ce kar ka ƙara, to shikenan an soke, babu sauran sakewa, babu sauran sakewa. In ka sake ba sallah kenan, domin annahayu mene yaktadul fasad a wani zance. In aka hana ka abu kai, ya hukunta bacin abin kenan. Tunda an ce kar ka yi kuma kai, to abin ya ɓaci kenan.
Shi ma dai ba wai saɓani ba na masabar Abu Hanifa wanda suke cewa wasu suka ce la yaktadul fasad.
Waɗannan duk saɓanin ma babu nishaɗi don kawo su. Bari mu je kawai kai tsaye wurin bayani. Allah ya ƙara maka kwaɗayin samun lada amma kar ka sake. To kenan yin sallah kai kadai a bayan sahu ya matsayin shi yake? Bayan sahu irin wannan koko bayan sahu nesa da al'umma? Fuqaha kullun cikin wannan bincike suke da bayanin hukunci kullun. Shi yasa al'umma na buƙatar mujtahidai. Al'umma tana buƙatar mujtahidai a kowane zamani, saboda al'amura ba za su daina faruwa ba.
To sai wasu suka ce sallah bayan sahu namiji yana ɓata sallar shi har sai ya zamo cikin sahu.
Cikin sahu. Har wasu suka ce za ka jawo wani daga sahun baya ya haɗu tare da kai, don dai karkai sallah kai kaɗai.
Ala ayi halin, mu dawo kan gaban mace.
Ita kaɗai kuwa tana yin sahu, ko da ita kaɗai ce, ba ta da ta biyu da ta jona sahu tare da ita, ita kaɗai ta tsaya a wurinta ya wadatar.
Sai yake cewa haddathana Abdullahi bin Muhammadin qala haddathana Sufyan an Ishaq an Anas bin Malik
qal. Wato Anas bin Malik shine sahabin da zai gaya mana wannan, yake cewa
sallaitu ana wa yatimun fi baitina khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam.
Da ni da wani yatim a gidanmu mun yi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani maraya
mun yi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana jan sallah, mu biyu,
shi Anas bin Malik da wannan marayan, su kuma su biyu, su ma maza biyu a bayan shi, yara kenan. Domin Anas ai yaro ne ko? Manzo Allah ya rasu mun ji ya bar shi da shekara 20 ko?
Dan haka kaga yanzu kafin manzo Allah ya rasu bai kai 20 din ba kenan.
Domin an kawo shi kyauta ga manzo Allah yana shekara 10, ya riƙa manzo Allah hidima. To sun zauna shekara 10 da manzo Allah sallallahu kenan, a ƙasa da shekara 20, tsakanin 10 zuwa 20 su suka yi nasu sahun. Da haka yara suna yin sahunsu su ma ba laifi.
Suka yi sallah da shi da wani su sahu, wa ummi, mahaifiyar shi kuma Ummu Sulaim, khalfana,
Ita kuma tana bayansu. Sahun gaba manzon Allah sallallahu, sahu na biyu da Anas bin Malik da wani maraya, sahu na uku Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas bin Malik, ita kadai. Wannan ɗanta ne, bata zo ta jona sahu da shi ba. Ɗanta ne, bata jona sahu da shi ba, sai ta yi sallanta a baya. Wanda ɗanta ne tana iya zuwa ko ta jona sahu da shi, tunda muharraminta ne, ba wani laifi ba ne, jiki da jikinsu. Amma sai ta tsaya a baya. To da wannan Imam Bukhari yake kulla babin cewa mace ita kadai tana zamowa sahu, za ta samu ladan sahu cikakke, ladan sahu cikakke kenan. Saboda ita ma, ko in ce nan kuma ya nuna mana mata su a baya suke tsayawa. Da sanda aka yi sahu ko a nan masallaci, za mu iya ba mata wuri a baya su sallah, babu wani laifi a ciki. Yau in mace ta zo ta tsaya a sahun baya, kowa nan zai ji wani iri, amma ba mu da dalilin hana ta a sunnance, a shar'ance ba mu da dalilin koranta, ba mu da dalilin koranta. Don haka in malam ya zo da matar shi nan cikin batta can wurin ta yi sallanta, menene laifi? An zo sahu sahu nan, ita kuma ta tsaya a sahun baya, sai dai sahu zai matse ta can. Babu laifi sahun mata a cikin masallacin mu ma babu laifi. Wa in kana wannan zahirin hadisin yana nuna cikin sallolin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake musu ne a gidajensu, sukan ware wuri su ce, "Manzo Allah, zo ka mana sallah a nan domin mu ci gaba da sallah, mu riƙe shi wurin sallah," kamar yadda muka ji a wasu hadisai na daban.
Allahu a'lam, amma zahirin hadisin yana nuna
cikin irin wannan ne yayi musu sallah, su ma suka yi sahu bayan shi. Ala ayyi halin dai al-Imam Bukhari ya kulla mana fiqhun shi a sunan babin cewa mace tana sallah a baya ya zamo sahunta ne cikakke,
kenan za ta samu ladan tsayar da sahu ita ma.
Babun, ga wani babi,
Almaimana ko maimanatul masjidi wal imam,
daman masallaci da daman liman. Aka kawai aka kulla mana babin ga mene game da shi, daman masallaci da daman liman,
Daman masallaci, daman liman. Bari mu karanta hadisin sai sauran sako ya fito mana insha Allah fili. Haddathana Musa, haddathana Thabit bin Yazid, haddathana Asim an Sha'bi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala. Abdullahi da Abbas ya ƙara dawo mana, shine sahabin wannan
hadisi. Me yasa aka ce radiyallahu anhuma?
Da shi da mahaifin shi Abbas. Abbas sananne ne ko? Al-Abbas. Qala, yake cewa, qumtu laylatan usalli an yasarin nabiy sallallahu alaihi wasallama.
Hadisin nan na baya dai.
Na kasance a wani dare na tsaya a hagun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, galiba sai ya zo shi kuma ya tsaya a hagun liman, maimakon ya tsaya a daman liman sai ya tsaya a hagun liman. Fa akaza bi yadi aw bi adudi hatta aqamani an yaminihi.
Sai ya kama gabana ko ya kama hannuna ya jawo ni baya, ya jawo ni har ya tsayar da ni a daman shi. Wato Annabi sallama ya canza mai wuri, ya kamo shi daga gefen nan ya dawo da shi gefen nan, dan nan ya kamata ya tsaya dama, bai kamata ba a ce yana gefen
hagun liman, sai dai yana gefen daman liman. Don haka ya kamo ni ya tsayar da ni a gefen shi. Wa qala biyadihi min wara'i, wa qala biyadihi min wara'i,
wato ya kama ni da hannun shi ta bayana, shine ma'anan shi. Ya kama ni, a khazani kenan,
biyadihi min wara'i, ya kama ni ya dawo da ni nan gefen ya ajiye ni.
To mu dawo hulan babi, me alaka tsakanin wannan aiki da kuma maganan daman liman da daman masallaci? Wasu malamai suka ce babu alaka na maganan masallaci, amma maganan daman liman an ga alaka. Maganan daman liman magana ta fito, ka tsaya a daman liman.
Amma a daman masallaci ba cewa wannan ba.